An lura da cewar rashin cikakken haɗin gwiwa a tsakanin hukumomin tsaro daban-daban na daga cikin abubuwan da ke kawo cikas ga yaƙin da ake yi da ta'addanci da tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Wani masani akan harkar tsaro da bayanan sirri da kuma tasirin dazuzzuka a yankin Afirka ta Yamma, Dr. Yahuza Getso ne ya lura da hakan a cikin ƙasidar da ya gabatar mai taken rawar da ƙananan hukumomi za su iya takawa wajen samar da tsaro a yankunan karkara a jihar Katsina.
Also be driven by the
Ƙasidar, wadda ya gabatar a lokacin wani taron ƙarawa juna sani na kwanaki 2 da kamfanin Ɗanyari Global Trust ya shirya tare da haɗin gwiwar hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina da ofishin mai baiwa gwamnan jihar shawara akan harkokin tsaro, ta kuma bayyana cewa kyautata mu'amalantaka tsakanin al'umma za ta taimaka wajen samar da ingantaccen tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar.
Za a gina su ma'aikatan ƙananan hukumomi waɗanda aka gayyato domin samun masaniya da kuma makama ta aiki wanda za ta taimaka musu wajen yadda za su yi aiki tare da sauran jami'an tsaro da kuma yin amfani da dabaru na gargajiya irin waɗanda ake cewa wato traditional system, yadda za a yi amfani da sauran wato lamura, sauran tubala waɗanda za mu kira su wato kamar institutions, non-formal institutions, don a tabbatar da cewar an haɗa hannu da ƙarfe don kaiwa ga gaci.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa a madadin gwamnan jihar Aminu Masari, mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin tsaro Ibrahim Katsina ya sanar da cewa ba da jimawa ba gwamnatin jihar za ta ɓullo da wasu sabbin dabarun yaƙi da matsalar tsaro ta hanyar shigo da sarakunan gargajiya a matakan ƙananan hukumomi.
Shin me yasa al'adunmu suka lalace? Har ta kai ga muna fuskantar tsaro, za ka ga ɗan uwa da ɗan uwa ana organizing a sace ɗan uwa, makwabci da makwabci ana organizing a sace makwabci. Ta kai ga yanzu Allah ya maka arziki, tsoro kake ka nuna ma Allah ya maka arziki. Dalilin me? Wannan fitinoni da suka shigo ko muka kwance, idan rigima ta taso sai ka ce bari ka je wurin 'yan sanda.
Shugaban kamfanin ƙwararrun na Ɗanyari Global Trust, Abdulaziz Ɗanyari, ya bayyana cewa sun shirya taron ƙarawa juna sanin ne domin bayar da tasu gudunmuwar wajen shawo kan matsalolin tsaro da ke addabar jihar ta Katsina da Arewa da ma Najeriya baki ɗaya.
Ya zama wajabci ne akan duk wani wanda zai iya ba da gudunmuwar shi to ya ba da don ganin cewa an daƙile wannan matsaloli da ake fuskanta. A wannan shine ya jaza tunanin haɗin gwiwar da muka yi da ita hukuma ta ƙananan mai kula da ƙananan hukumomi da ofishin mai ba gwamna shawara a ɓangaren tsaro.
Dr. Getso daga bisani ya kuma bayyana irin hanyoyin da za a bi domin magance matsalar tsaro a jihar Katsinan.
Su waɗanda suke aikata laifin nan ya zama wato rashin samun haɗaka tsakanin ma'aikata na ƙananan hukumomi daga wannan ƙaramar hukuma zuwa wannan ƙaramar hukuma, haka nan daga wannan jiha zuwa wannan jiha, ya sa suna cin karensu ba babbaka. Idan suka aikata laifi a wannan ƙaramar hukuma, in aka far musu sai su koma wannan ƙaramar hukuma. Hakanan suka aikata laifi a wannan jiha, in aka far musu sai su koma wata jihar. To sai an samu haɗaka.
Mahalarta taron sun haɗa da jami'an yaɗa labarai da na kula da jin daɗin al'umma da suka fito daga dukkanin ƙananan hukumomin jihar 34 da kuma jami'an tsaro da dai sauransu. Kuma ana sa ran gabatar da jimlar ƙasidu shida a taron ƙarawa juna sani na kwanaki 2, duk akan hanyoyin da za a bi domin ganin an daƙile matsalolin tsaro tare da inganta zaman lafiya a jihar Katsina. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.